Idan kana so Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya dinga nuna ma maƙiyanka a cikin bacci, maybe kana tunanin kamar ana jifanka saboda yanayin yacce al'amuranka suke lalacewa, ko wata rashin lafiya da kake fama da ita, ko kuma an yi nazari akan rayuwarka aka ce da kai ana jifanka, kana so ka tabbatar, to ga abin da zaka je ka jarraba don Allah Subhanahu Wata'ala ya dinga nuna ma maƙiyanka a cikin bacci. Wannan aiki ne sahihi ingantacce, wannan aiki ne la inkara kuma la shakka fihi. Izinin aikin shine ka tura wa mutane biyar domin a haɗu duka a amfanar da al'ummar Annabi alaihi salatu wassalam. Ka yi mana comment da sallallahu alaihi wasallam. Idan ka yi haka ka nemi izinin aikin kuma an yi ma izini, ka je ka jarraba. Ana karanta wannan ayar 4444 damdamu kenan. Falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihiru inna Allaha sayubdiluhu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidin. A 4444 ake karantawa, amma a tsaye a tsaye ake karanta ayar. Daga 12n dare kuma abin da isama ake karantawa. Alal akalli kai kamar sati ɗaya kana, na rantse da Allah, maybe a ranar farko da ka fara yi, a ranar za a fara nuna ma makiyanka. A Sanka Unity and Islamic Medicine Kano, cibiyar magungunan gargajiya da kuma harkar addu'a, mu ne muke gabatar muku da wannan program a daidai wannan lokaci. Nambar waya da za ku iya tuntuɓar mu don neman istihara, fassarar mafarki ko kulluwar mu'amala: 0706667772916 ta hanyar WhatsApp ko kuma da kira 07066677916. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.